Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. A can Najeriya kuwa, wanda Imara ke zaune a gidansa, zaune ta hange shi akan kujera yana danna system ɗinsa. Ta ƙarasa ta zauna a ƙasansa tana turo baki. Murmushi ya ce, "Me aka yi miki?" Fashewa da kuka ta yi ta ce, "Ni tafiya nake so na yi." Ya ce, "Tafiya kuma? Ina za ki je to?" Ta kalle shi ta ce, "Gida zan koma, na manta wani abu, zan ɗauko sai na dawo." Girgiza kansa yayi ya ce, "Imara, ke da kika bar gidan kwana 3 da suka wuce shine yanzu zaki koma? Idan aka ganki fa ko kuma suka hana ki fitowa?" A sanyaye ta ce, "Wallahi sai na bar gidan, amma ni yanzu zan je saboda na manta abuna, kuma wallahi sai na ɗauko shi." Jinjina kai yayi ya ce, "To shikenan, ki je ki shirya sai na saka a mayar da ke. Ka san gidan ne?" Murmushi yayi ya ce, "Gidan babban mutum ne, na sani mana." Tashi ta yi ta shige ciki. Karfe 4 na la'asar aka sauke ta a ƙofar gidan. Tura ƙofar ta yi ta shiga, babu kowa a compound ɗin sai wani driver. Yana ganin ta ya tashi ya ce, "Imara." Kallonsa ta yi sai kuma ta yi murmushi ta shige ciki. A hankali ta tura ƙofar entrance ɗin falon, ta yi sa'a babu kowa a falon. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara tafiya. Nana ce ta kira sunanta tana kallonta. Jiyowa Imara ta yi ta kalle ta, bata ce komai ba. Karasowa gaban ta Nana ta yi ta ce, "Ina kika je? Daga ina kike, Imara?" Shiru Imara ta yi mata dan ba ta jin yin magana. Nana ta zuba mata idanu tana kallonta. Sakar baki ta yi ganin Imara ta juya ta haye sama ba tare ta bata amsa ba. Shiru Nana ta yi tana tunanin ko akwai wani abu da ya faru da ita ne. Girgiza kanta ta yi sai kuma ta haye sama da gudu. Kai tsaye kuma ɗakin mama ta shiga. Zaune ta same ta tana danna waya. A ɗan ruɗe Nana ta ce, "Mama, mama, Imara." Mama ta ce, "Me ya faru? Ina Imarar? An ganta ne?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Ta shiga ɗakinta. Ina ƙasa kawai naga ta shigo. Kuma na yi mata magana bata bani amsa ba." Tashi mama ta yi da sauri ta fice daga ɗakin ba tare ta sake sauraron Nana ba. Tura ɗakin ta yi can ta hange ta gefen gadon, hannunta riƙe da hotuna tana sake kalla. Wata nan nauyar ajiyar zuciya mama ta sauke tana dafe kirjinta. Ta ƙarasa ta zauna a gefenta ta dafa ta ce, "Imara, ina kika je? Kin san yadda hankalinmu ya tashi? Kin san yadda muka damu, Imara?" Kallon mama ta yi sai kuma ta rungume ta ta fashe da kuka. Ta ce, "Ki yi haƙuri mama, ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba, ba zan iya ba, ban kashe shi ba wallahi, wallahi ba ni bace." Dago kanta ta yi tana hawaye, muryar ta na rawa ta ce, "Su wane ne waɗannan? Menene abin da ya haɗa ku da Udaid mama? A ina kuka san Amir da Mahir? Faɗa min mama, wane ne Aban? Me yasa Umaima ta ce min babban mutum ne?" Goge mata hawaye mama ta yi ta ja numfashi sai kuma ta ce, "Imara, maganar tana da tsayi, amma zan ɗan faɗa miki a taƙaice. Masarautar Udaid babbar masarauta ce wadda aka santa shekaru masu daɗewa. Masarauta ce ta manyan masu kuɗi wanda suke mulkin Doha a wancan lokacin. Amir shine sarki a cikin Udaid, sannan kuma ya kasance mutum mai tarin dukiya, yana da kyakkyawar ɗabi'a, kowa yana farin ciki da shi. Yana da mata biyu, Gimbiya wadda ita ce matarsa ta farko kuma mahaifiyar Aban. Ba mu ne waɗanda muka haifi Aban ba, wato shi Amir yana da ƙanne guda biyu, Fadil Abi kenan, sai kuma 'yar ƙaramar ƙanwarsu Madiha wacce ake kira da Janan. Kasancewar mahaifinsu ya mutu, wato Salim Alhuwari, wato mijin Jadda kenan, shine ya kasance Amir wanda yake a matsayin mahaifinsu. Abi ya dawo Najeriya da zama ne sakamakon aure na da yayi da kuma kasuwanci wanda yake kawo shi. Ita kuma Jadda suna zaune cikin gidan da Madiha. Soyayya mai tsanani ce tsakanin Amir da ƙanwarsa Madiha. Yana son ta sosai fiye da komai a rayuwarsa. Kana iya taɓa komai cikin Udaid ya kawar da kai, amma ban da Madiha. Ana cikin haka sai Gimbiya ta mutu a yayin haihuwar Joda. A lokacin Aban yana da shekaru 14. Kasancewar ta daɗe bata haihu ba, ya sanya haihuwar ta yi ajalinta. Amir ya shiga cikin wani hali domin yana matuƙar so da ƙaunar matarsa, mace mai kirki da son mutane. Bayan wani lokaci sai ƙawarta aminiyarta wato Ivana ta zo tana buƙatar Amir ya aure ta. A cewarta ko don ta kula da rayuwar yaran da ƙawarta ta bari. Da wannan tunanin Amir ya yarda ya auri Ivana wato Immi. Tun daga nan komai ya sauya, babu wanda yake jin daɗin zaman gidan. Immi ta fara fito da makirce-makirce kala-kala. Lokaci ɗaya Amir ya daina kula yaransa, ba su isa su zauna kusa da shi ba, ya hana Aban zuwa.
Makaranta, sai dai kullum ya zauna a gida. Babu wanda yake kulawa da shi a wannan lokacin sai Janan. Ko da yaushe yana kusa da ita, ita ce ta zama tamkar mahaifiyarsa. Suna cikin wannan rayuwar har Joda ta kai shekaru 4. A wannan lokacin kuma Aban ne wanda ke kula da rayuwar yarinyar. Ko da abincin fadar Odette ba a yarda su ci ba, shine wanda yake fita ya samo abin da za su ci. Wani lokacin kuma Janan ta basu idan babu wanda ya gani. Ana cikin wannan halin ne Janan ta nuna wanda take so a matsayin wanda za ta aura, amma samsam Amir yake amincewa da hakan. Babu yanda bata yi da shi ba akan ya barta ta auri wanda take so ya hana ta. A dalilin haka aka wayi gari babu ita, aka neme ta aka rasa. Babu inda ba a duba ba a cikin Qatar, amma ba a samu labarin Madiha ba. Lokacin da waɗannan abubuwan suka faru, Jadda bata Odette, tana America. Bayan ta dawo ta ga abubuwan da suka faru, ta yanke jiki ta faɗi. Tun daga wannan lokacin take fama da ciwon zuciya. Hakan ne ya sa Fadil ya ɗauko ta daga Odette ya taho tare da Aban. Ita kuma Joda Ivana ta hana tafiya da ita. Wannan abun ya sanya Jadda ta yi fushi da Amir, irin fushin da ba a son uwa ta yi da ɗanta, irin fushin da ke iya tarwatsa rayuwar yaro. Jadda ba ta son maganar Odette, ba ta son a kira ko da sunan fadar, ta raba mu da su. A faɗarta babu sauran abin da ya rage. Har yanzu da Aban ya manta da komai, ita Jadda tana riƙe da su. Kuma tun daga wancan lokacin babu wanda ya sake jin ɗoriyar Madiha tsawon waɗannan shekarun. To wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Mama ta ƙara she magana tana sakin numfashi, girgiza kai Imara ta yi tana kuka ta ce, to kenan Amir ɗan uwan Aban ne? Shi ma ɗan Amir ne? Jinjina mata kai mama ta yi. Tashi Imara ta yi ta fara sintiri cikin ɗakin. Tasowa mama ta yi ta dafa ta ce, amma ban gane maganar da kike ba Imara, wane ne ya mutu? Wa kika kashe? Girgiza kai Imara ta yi ta ce, babu komai mama, babu komai. Bude baki mama ta yi za ta yi magana, Adil ya shigo ɗakin da gudu yana faɗin, mama, mama. A firgice mama ta ce, menene Adil, me ya faru? Hannunta ya kama ya ja ta waje dan bakinsa ya gagara magana. A compound ɗin gidan suka ga motoci akalla sun kai 10. Ware idanu mama ta yi ganin tarin motoci. Abi ta hanga tsaye jikin wata bakar mota. Kallon Adil ta yi ta ce, kai ni fa ban gane ba, menene ya faru? Murmushi fala fuskarsa ya ce, Amir ne fa mama, Amir ne wallahi. Duka 'yan Udat sun zo mama. Rufe bakinta ta yi da hannunta sai kuma ta ƙarasa wajen. A hankali ta fito daga cikin motar yana dogara sandarsa. Kallon Abi ya yi sai kuma ya rungume shi. Wata ajiyar zuciya Abi ya sauke yana jin wani irin abu. Dan murmushi Amir ya yi cikin harshen Larabci ya ce, ashe dama zan sake ganin ka Fadil. Murmushi shi ma Abi ya ce, barka da zuwa yaya. Da hannunsa ya yi masa alama da su shiga. Tafiya Amir ya fara, gefensa na dama Aban ne, gefensa na hagu kuma Abi ne. A babban falon gidan suka zauna. Amir ya sauke ajiyar zuciya yana kallon duk mutanen falon. Umaima, Adil, Khalil, Jidda sai kuma Momi da Mama. Murmushi Amir yayi yana kallon Aban ya ce, ina Ummi? Numfasawa Aban yayi ya ce, bari na kira ta Amir. Jinjina kai kawai Amir yayi. Aban ya tashi ya fice daga falon. Kai tsaye ɓangaren Jadda ya nufa. Zaune ya hange ta gefen gado, hannunta riƙe da hoto tana kalla. Hawaye ya ga ta goge daga idanunta, ya karasa a hankali ya leƙa hoton. Hotonta ne ita da Amir ta dafa kansa. Ya ce, kina kewarsa ne? A ɗan firgice Jadda ta kalle shi ta ajiye hoton, ta haɗe fuska kamar ba ita ba. Ɗan murmushi Aban yayi ya kamo hannunta yana shafawa a hankali ya ce, duk abin da ya faru haƙuri shine magani Jadda. Ki mai da komai ba komai ba. Abin da ya faru shekarun baya don Allah ki manta da shi. Kina kewarsa kin sani kuma ni ma na sani. Sannan shi ma na san yana kewarki. Ki manta da komai don Allah Jadda. Baya yi Aban, bai damu da mahaifiyarsa ba, ballantana yayi kewarta. Bai damu da ni ba. Fahad ya damu da wasu ne, kai ma bai damu da kai ba. Girgiza kai Aban yayi ya ce, ba haka ba ne Jadda. Amir yayi kewar mahaifiyarsa sosai saboda irin yanda ya kewarta ya sanya ya tako har inda take domin ya nemi yafiyarta, kuma ya san za ta yafe masa. Da mamaki Jadda ta kalle shi ya jinjina mata kai ya ce, ƙwarai Jadda, Amir ya zo domin neman yafiyarki, kuma na san kina da kyakkyawar zuciya zaki yafe masa. Haka ne ko Jadda? Shiru Jadda ta yi tana tunani. Tashi Aban ya fice daga ɗakin, ya koma falon ya taho da Amir a inda ya barta a nan ya same ta, har sannan kuma tunani take yi. Amir na ɗora hannunsa a kanta ya ji wani irin abu yana ratsa jikinsa. Ƙarasawa yayi ya zube a gabanta, idanunsa na zubar da hawaye. Girma ya fara fitowa a tattare da shi. Ko ba a faɗa maka ba, ka san rayuwa ta ja. Muryarsa na rawa ya ce, na tuba ummi, na tuba, ki yafe min. Ki yi haƙuri akan dukkan abin da na aikata, don Allah ummi na ki yafe min. Wasu irin zafafan hawaye ne suka shiga sakkowa a fuskar Jadda. Daman ta san dole wannan ranar za ta zo. Dole akwai ranar da Fahad zai gane gaskiya ya kuma dawo gare ta. Jin ta yi shiru ya sanya ya ɗago kansa, idanunsa sun yi jajir da hawaye. Kallon ta yayi sai kuma ya kalli Aban ya ce, ka ce za ta yafe min Muhammad, kuma ka ce kai ka yafe min ko? Ƙarasowa Aban yayi ya durƙusa kamar yadda Amir yayi, yana kallon Jadda ya ce, "Dan girman Allah, dan soyayyarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri Jadda, ki yafe masa, ki yi haƙuri da dukkan abubuwan da suka faru, kuma babu yanda za a yi a tariyo baya domin sauya al'amarin. Yafiyarki ita ce kaɗai abin da za ta zama sanadiyar sauyawar komai. Na san za ki yafe masa Jadda, dan Allah." Ajiyar zuciya ta sauke tana share hawayen fuskarta, ta kalli Amir ta ce, "Shikenan Fahad, na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Wata irin ajiyar zuciya Amir ya sauke, ya taso ya rungume ta yana hawaye. Bubbuga bayansa ta yi a hankali ta ce, "Ya isa haka kaji, ya isa, Allah ya yi maka albarka." Kasa shiru Amir ya yi, dan ko a mafarki bai yi tunanin akwai ranar da Ummi za ta yafe masa duk abubuwan da ya aikata ba. Bai taɓa tunanin akwai irin wannan ranar ba. Ya yi tunanin shi da Ummi sai dai a lahira. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya tashi ya kama hannunta suka fito falon. Sosai kowa ya yi farin cikin ganin yadda Jadda ta saki jikinta da kowa. Jidda ce ta tashi ta koma kusa da Amir tana murmushi ta ce, "Idan zaka koma zan bi ka Amir." Murmushi yayi ya ce, "To Hawwa'u, in dai mijinki zai barki ai babu komai." Kallon Aban ta yi ta ga ba su yake kallo ba ta ce, "Zai ma bari na sani." Tura baki na ta yi ta ce, "A'a wallahi da ni za su tafi, ni na koma can ma gaba ɗaya." Dariya Amir yayi ya ce, "Ai kuwa tun da dama ba mu da ƙaramar yarinya kamar ki, shikenan mun huta." Haka suka ci gaba da hira cikin farin ciki da annashuwa. Imara kuwa dafe ƙirjinta ta yi ganin babu kowa a falon, bata sake koda sakan ɗaya ba ta fice daga ciki, sai ta kusa kaiwa bakin ƙofa sannan ta ji an kira sunanta. Juyowa ta yi jin muryar da ba za ta manta da ita ba, muryar da take tunawa kullum idan ta zo kwanciya. Kallon Mahir ta yi wanda shi ma yake kallonta. Ja da baya ta yi ganin yana kusanto ta tace, "Kar ka fara Mahir, kar ka kuskura, ban kashe shi ba wallahi, ba ni bace, ban kashe Amir ba, wallahi ba zan iya kashe ko da ƙwaro ba, ballantana ɗan adam, akan me zan kashe Amir?" Girgiza kai Mahir yayi ya shiga jijjiga ta cikin tashin hankali yake faɗin, "Ba wannan ne ya kawo ni ba Imara, ba shi ba ne, na zo ne." Katse shi tai da faɗin, "Ka zo ne ka faɗa min dalilin da ya sanya ka sake ni? Ka zo ne ka sanar da ni daman yaudara ta kai? Ko kuwa ka zo ne ka faɗa min manufarka ta aure na? Ko kuma ka zo ne ka sanar da ni duk soyayyar da ka nuna min ƙarya ce da yaudara?" Kasa magana Mahir yayi sai girgiza kansa yake yi. Durƙushewa ta yi a wajen ta fashe da kuka. Ya sunkuya yana kallon ta ya ce, "Ki tsaya na yi miki bayanin komai Imara, ki bari na sanar da ke abin da ya faru. Ban aure ki da niyyar cutar da ke ba. To dan wani dalili ka aure ni? Akan me ka aure ni? Wace ce Catalina? Me yasa ka aure ni saboda wata? Me yasa ka yi min ƙarya ka zalunce ni? Me yasa baka bar ni a inda ka ganni ba? Me yasa ka aure ni Mahir? Akan me? Akan wani dalili? Babu abin da zaka faɗa min yanzu na yarda da kai. Wallahi bana son ganin ka. Nayi da na sanin yardar da na yi maka. Ka cutar da ni Mahir, kuma kana sane da Allah ba zai taɓa barin ka ba." Tashi tsaye yayi yana kallon ta ya ce, "Dan Allah Imara, ki daina faɗin irin waɗannan maganganun. Ni ban cutar da ke ba, wallahi ban zalunce ki ba. Dukkan abin da kika ga na yi shiri ne, kuma haka aka umarce ni da na yi. Ni ban aure ki ba Imara, ban aure ki ba wallahi." Dagowa ta yi tana nuna shi da yatsa, sai dai kafin ta furta wata kalma ta yanke jiki ta faɗa ƙasa somammiya. A hankali ta shiga buɗin idanuwanta tana kallon ɗakin. Ji ta yi akan cinyar wani take. A hankali ta tashi zaune tana kallon mutanen falon. Tamkar idanunta za su faɗo haka take kallon su. Bakinta na rawa ta ce, "Amir, Amir." Tashi ta yi da gudu ta ƙarasa gabansa. Tattaɓa jikinsa ta yi tana faɗin, "Kai ne Amir, kai ne, dama baka mutu ba. Mahir ka gani ko? Sai da na ce maka ba ni na kashe shi ba, gashi nan bai mutu ba yana raye." Hannunta Amir ya kama yana murmushi ya ce, "Imara, dama zan sake ganin ki." Fashewa da kuka ta yi ta durƙushe a wajen. Dago ta yayi yana kallon ta ya ce, "Menene abun kuka kuma?" Goge hawayenta ta shiga yi bata ce masa komai ba. Murmushi Aban yayi yana kallon ta ya ce, "Yanzu kin ga Amir ko hankalinki ya kwanta bai mutu ba." Kallonsa ta yi ta ce, "Me yasa baka faɗa min ba?" Girgiza kansa ya ce, "Yanzu ba gashi kin gani da idonki ba." Tashi ta yi daga wajen ta koma inda take kwance, da mamaki take kallon sa sai kuma ta ce, "Me yasa ka biyo ni? Ba na ce zan dawo ba?" Murmushi yayi ya kamo hannunta ya ce, "Ai ba wajen ki na zo ba." Zama ta yi kusa da shi tana turo baki. Numfasawa Abi yayi ya ce, "Yalla bai barka da zuwa." Murmushi yayi ya ce, "Barka dai, ya kuke ya gida?" Jinjina kai Abi yayi ya ce, "Alhamdulillah, an daɗe ba a haɗu ba." Murmushi yayi yana kallon Aban ya ce, "Ina yake?" Jinjina kai Aban yayi sannan ya kalli Amir ya ce, "Abi, daman wajen ka ya zo yana son magana da kai ne." Gyara zama yayi ya ce, "Ina jin ka." Murmushi Aban yayi bayan kowa yayi shiru ya ce, "Dama akan maganar Janan ne, wannan shine wanda ya auri Janan." Tashi tsaye Amir yayi, Jaddama ta zuba masa idanu tana kallon sa. Karasowa Amir yayi ya zo har gaban sa yana kallon sa ya ce, "Ina take? Ina Madiha take? Tana ina?" Aban ne ya riƙe shi ya ce, "Kwantar da hankalinka Abi, zauna zan yi maka bayani." Girgiza kai yayi jikinsa yana rawa ya ce, "Ba zan iya zama ba Muhammad, ba zan iya ba. Madiha nake son gani." Murmushi Aban yayi ya ce, Zauna don Allah. Zama yayi amma hankalinsa na kan mutumin. Numfasawa ya ce, na farko dai ina mai baiwa duk ahalin nan haƙuri akan abin da ya faru. Madiha ta gudu ba tare da yardar ku ba. Bayan mun taho da ita Najeriya muka sauka a Jigawa, inda nan ne nake aiki. A nan muka je kuma aka ɗaura mana aure da ita. Daga nan muka fara rayuwa cikin farin ciki. Mun yi rayuwa da Madiha irin rayuwar da kowanne ma'aurata suke fatan su yi. Bayan shekaru 2 da auren mu, Allah ya ba mu haihuwa ta ƴa mace. Soyayyar duniya muka ɗora ma wannan yarinyar. Wata rana aka shigo har cikin gida aka kawo mana hari. Ganin ana shirin hallaka mu ya sanya muka bayar da yarinyar aka fita da ita daga gidan. A nan suka harbe mu ni da ita. Bayan sun tafi, hukumar mu ta zo aka kai mu asibiti. Cikin rashin sa'a aka kasa ceto rayuwar Madiha. Allah ya yi mata rasuwa. Tashi tsaye Amir yayi, jikinsa yana rawa yana kallon sa ya ce, me kace? Madiha ta mutu? Janan fa nake nufi. Shiru Jadda ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Sulalewa ƙasa Amir yayi, wasu zafafan hawaye suna zuba akan fuskarsa. Shiru falon ya ɗauka, masu hawaye na yi, masu kallo na yi. Ganin an yi shiru ya sanya Aban ya ce, haka Allah ya tsara dama. Janan ta tafi ta bar mu, da a ce ina da dama da na dawo da ita cikin duniyar nan. Ta tafi ta bar mu a san da kowa ke buƙatar ta. Sai dai wanda ya fi kowa son ta shine ya karɓi ranta. Dan Allah ku yi mata addu'a, kar ku yi mata kuka. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da faɗin. Magana ta gaba ita ce akan Imara. Na san kowa ya santa, sai dai kowa da yanda yake kallonta. Imara ita ce yarinyar da Janan ta haifa kafin ta mutu. Ta tashi a hannun wasu a sakamakon tunanin kada ita ma a far mata. Da ina zuwa duba ta, da na lura ana bin bayana shine na janye jiki, amma ina sane da dukkan wani motsinta. Ni ne wanda na sanya Mahir ya kai ta Udaid ta zauna, duk da na san bata san haka ba. Sannan sunan Catalina da kike jin Mahir yana faɗa budurwarsa ce, amma a zahiri babu abin da ya haɗa ku ko ta kama ko ta wani abu. So ni ne wanda na ɗauko ta daga can bayan na sa Mahir ya fito da ita. Na kawo ta gidan nan ne kuma saboda ta samu kyakkyawar rayuwa. Da mamaki Imara take kallon Aban, sai kuma ta juya ta kalli mutumin da yake zaune. Ta juya ta kalli Amir, Abi da kuma Jadda. Sai ta rushe da wani sabon kuka. Rungume ta yana girgiza kansa ya ce, karki kuka Imara, kin manta me kika ce min? Kin ce min idan kika haɗu da iyayenki ba za ki yi musu ƙorafi ba, ba za ki yi tambaya ba, za ki rungume su. Don haka ki daina kuka kin ji? Kankame shi ta yi tana wani irin kuka mai ban tausayi. Tasowa Jadda ta yi tana kallon ta ce, dama ita jini na ce, dama jika ta ce ita. Ashe shi yasa naje ina son ki tirani da na fara ganin ki. Ashe ke din jinin Madiha ce. Allah alhakimu. Kasa dagowa Imara ta yi saboda yanda kuka ya ci karfinta. Sai da tafi mintuna 10 tana kuka, sannan ta dago tana goge idanuwanta, wasu hawayen na zuba. Tasowa ta yi tana zuwa ta rungume Jadda suka fashe da kuka a tare. Murmushi Aban yayi duk da yanda yake jin rashin Janan a cikin ransa. Dago fuskar ta Jadda ta yi ta ce, dan Allah ki yafe min idan na yi miki wani abin da ba kya so a zaman ki a gidan nan. Girgiza kai Imara ta yi ta kasa cewa komai. Tashi ta yi ta karasa wajen Amir ta rungume shi tana sake rushewa da wani sabon kuka. Jan numfashi Amir yayi, idanunsa sun yi jawur da su, murya can ƙasa ya ce, alhamdulillah, Allah na gode maka. Wannan shine dalilin da ya sanya na ji sanki a cikin raina. Ban taɓa sanki da niyyar aure ba, kawai na ji ina yi miki wata ƙauna ce, irin ƙaunar da ke tsakanina da Madiha. Allah sarki, yarinya mai biyayya, yarinya mai son ƴan uwanta. Allah ya ji kanta da gafara ya kyautata makwancinta. Duka mutanen falon suka amsa da amin. Tashi Imara ta yi ta ƙarasa wajen Abi, shi ma ta rungume shi, shafa kanta yayi yana hawayen farin ciki ya ce, Allah ya miki albarka Imara, ya ji kan mahaifiyarki. Da amin ta amsa sannan ta koma wajen mama. Rungume mama ta yi suka fashe da kuka. Mama ta ce, dama na san tabbas wata rana komai zai wuce Imara, komai zai zama tarihi. Gashi kuma hakan ta faru. Allah ya ji kan mahaifiyarki ke kuma ya raya ki. Amsawa ta yi da amin sannan ta tashi ta koma wajen Aban. Tsayawa ta yi tana kallon sa, ya sakar mata murmushi ya ce, ni ba za a rungume ni ba? Ɗauke kanta ta yi sai kuma ta rungume shi tana sakin wani irin kuka na zallar shagwaba. Shafa kanta yayi yana murmushi bai ce komai ba. Kallonsa Janar Ahmad yayi, wato mahaifin Imara kuma ogan Aban, ya ce, akwai sauran magana ɗaya wadda ta rage, shine auren Aban da Imara. Wasiyar Madiha kenan cewa idan har ta haifi ya mace to za ta aura wa Aban. Wannan dalilin yasa na cika wannan alƙawarin na aura masa ita tun tana yar shekara 10. Da haka nake neman yafiyar kowa. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Umaima ta sauke cikin ranta ta ce, alhamdulillah. Fatan alkhairi kowa yayi amma banda Jidda wadda ta zama kamar zarariya. Sai bin kowa take da kallo. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta bar falon ba tare ta ce komai ba, kuma babu wanda ya lura ta fita daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Faɗakarwa da nishaɗi a wade.